Za mu nuna muku ta yadda za ku iya yin analysis na coins da kanku, ma'ana ta yadda za ka iya yin analysis ka iya gane me kasuwa za ta yi, shin kasuwan crypto ne ko kuma a kasuwan forex ne, ma'ana wanda ake kira suna technical analysis. A kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai bako ne, idan ke bakuwa ce a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da ku garzo ƙasa akwai ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci. A ga wanda suka subscribe, muna roƙo ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. A kamar da muka ce, a wannan bidiyo za mu nuna muku ta yadda za ku iya analysis ku iya gane me kasuwa na crypto za ta yi, ga wanda kuma kasance na trading na forex, ta yadda za ka iya gane shin kasuwar za ta ɗaga ne ko kuma a kasuwar za ta faɗi ne, wanda kamar nan faɗa shi na kira suna technical analysis. A ga wanda ke da buƙatar sanin menene technical analysis, idan kuka duba cikin jerin bidiyoyinmu, mun yi bidiyo kan menene technical analysis da kuma bayani akan candlesticks, ma'ana waɗannan abubuwan kenan. Idan mutum ya duba abu da na farko da ake wajen technical analysis, yadda mutum zai iya gane mai kasuwa za ta yi, wannan abubuwan da muke ganin su, wannan zare-zaren, ma'ana ja green, ja green, su wannan su ne suke nuna maka cewa shin mai kasuwa za ta yi, shin kasuwan crypto ne ko kuma a kasuwan forex ne. So idan muka duba, za mu ga kasuwan crypto gaba ɗaya ta ta'allaka ne idan muka duba a wannan yanayin chart da muke gani. Haka kuma ga wanda suke trade na forex, za mu ga ita ma kasuwa ta forex, za mu ga ita ma ta ta'allaka ne akan wannan candlesticks ɗin. Wannan candlestick da muke ganin su, ma'ana su ne suke nuna maka cewa mai kasuwan take yi, ma kasuwan take za ta ɗaga, za ta faɗi. So da haka wannan tafiyar da muke gani, kasuwa ba ta ɗagawa kai tsaye mutum ya ga kasuwa ta ɗaga, maybe ko a ce ta ɗaga zuwa sama, kuma a mutum a ce mai ko kasuwa ta faɗi. Za mu ga dole kafin tana tafiya ne tana correction, za mu ga ta ɗaga ta dawo, ta ɗaga ta dawo haka haka. Idan kuma tana karya, za mu ga the same thing, ita ma tana ɗagawa tana karyewa haka. Ba za dai mu ga market ɗin ta karye kai tsaye lokaci ɗaya ba, sannan kuma ba za mu ga market ɗin ta ɗaga lokaci ɗaya ba. So da haka tana yin wannan correction ɗin. So tunda mutum zai iya gane idan market misali ta ɗaga, a misali tana tafiya zuwa sama haka, haka ke nuna cewa idan ta zo waje kaza za kuma me ta fara dawowa. Hakan ke nuna cewa akwai wani abun da ya faru a nan gurin, hakan yasa ta dawo. Za ta iya samun kuma wani abu da za ga maybe kasuwan ya ƙara ɗagawa, wataƙila tana lasan nan gurin za ta ƙara dawowa ta yi, kuma tana lasa za ta iya ƙara fasawa ta juya, ma'ana ta ci gaba tafiya zuwa sama. So wanda zai ke cikin wani VIP group, so su kansu wanda za su baka signal wanda za ka shiga VIP group, a na futures trading ne, a na forex ne, a spot trading ne, su ma dai technical analysis din suke iya gane abin da kasuwar za ta yi, har su ce maka ka siya, ko kuma a idan kana futures ko forex ce maka kai selling. So yana da kyau a ce ga duk wanda zai kasuwanci ko kuma duk abin da ya kasa a gaba da niyyar ka ɗauki wani abin a matsayin kasuwa ko ka ɗauki wani abin a matsayin sana'a, yana da kyau kai ma a ce ka iya ganewa kai da kanka, ka iya yin analysis domin gane me kasuwar take yi, ka iya gane shin waɗanda kake cikin a VIP group nasu, shin su me suke yi kafin take ɗagawa, shin taya suke ganewa kafin za ta kare. So yana da kyau kai da kanka ka dinga bibiya ko kuma ka koyi wannan ilimin. So wannan shi ake kira suna ilimi na technical analysis. Wanda kuma yake sha'awa maybe akwai mai ilimin technical analysis tun daga farko har matakin da mutum zai kasance ya koya iya, akwai VIP group ma'ana class namu, za ku iya mana magana a ta private ko kuma ce ta wannan number da ke sama through WhatsApp. So a wannan hanyar da zamu nuna muku shine zamu nuna muku hanya ne wanda kai da kanka da zaran kaga wannan kasuwa zaka iya gane kasuwa za ta karye, ko kuma a da zaran kaga wannan hanyar zaka iya gane kasuwar za ta ɗaga, ko kuma a kasuwar za ta kwanta. So haka duk wanda ya riga ya kalli wannan bidiyo tun daga farko a ƙarshe, na tabbatar zai fahimci abin, kuma za ka iya zuwa ka je ka bi previous chart ka ga shin abubuwan da muka faɗa hakan ne yana faruwa ko kuma a ba haka bane, a baya faruwa. A yanda mutum zai iya gane mai kasuwa za ta yi, da farko akwai abubuwan da ake kira suna time frame. Akwai abin da ake kira suna time frame. Za mu ga akwai irin su 5 minute time frame, akwai irin su 15 minute time frame, akwai irin su 30 minute time frame, akwai irin su 1 hour time frame, akwai irin su 4 hour, akwai kuma irin su daily. So da haka a kowane lokaci da mutum zai analysis, waɗannan time frame ɗin suna da matuƙar amfani, domin idan ka yi amfani da su ta ne za ka iya gane a ina za ka shiga kasuwa, sannan a ina za ka koma ka je ka duba. A kowane lokaci idan mutum ya riga ya samu misali market ya riga ga market za ta karye a waje kaza, akwai abin da ake kira suna confirmation. Yana da kyau ka koma ka je ka yi confirmation. Misali mutum zai yi analysis ɗinsa ne a daily time frame. Idan mutum yana analysis a daily, za ka iya koma 4 hour ko za ka iya koma 15 minute time frame ka je ka nemi confirmation na market yaya. Ko kuma za ka iya Analysis ɗinka a maybe 4 hour time frame, za ka iya zuwa maybe 1 hour ka je ka duba, ko kuma ka iya koma 30 minute ka duba, ko kuma ka iya koma 15 minute ka duba. So ya danganta kai wani trader ne, domin traders ɗin sun kasu kaso kaso, ko kuma ce traders ɗin sun kasu kashi kashi. Akwai wanda ake kiransu suna a wanda za mu iya ce musu misali kamar daily traders, wanda su a rana kowa su zo su trading su fita. A daily traders ɗin ma za mu ga traders ɗin sun kasu, akwai irin long term wanda zai jima, akwai kuma wanda za mu ce a ce musu mai suna scalpers. Wasu da zarar sun shiga kasuwa cikin ƙanƙanin lokaci za su shiga kasuwa su yi analysis su kuma sami entry su fita. Akwai wanda kuma za mu ga maybe wani zai shiga trade iya ɗaukan kwana 2 ma iya cikin trade, trade ɗin kuma yana rolling da shi, yana tafiya da shi maybe zuwa profit. Za ga wani kuma zai iya kai ga zuwa sati. So ya danganta kai wani trader ne. Kai trader da zaka jima kana trading ne, ko kuma a kai za a kasance ma'ana trader ne wanda kai ba za ka jima ba, ma'ana wanda ake kira suna scalpers. So misali idan ya kasance kai scalper ne, da farko za ka fara duba tukuna yanayin market ɗin take. Za ka fara duba structure, overall trend na market ɗin. Misali a daily time frame, za ka iya duba zuwa daily time frame. Idan ka duba daily, sai ga shi market ɗin gaba ɗaya ya take. Market ɗin shin tana up trend ne, ko kuma a market ɗin tana me, market ɗin tana zuwa down trend ne? So daga nan gun za ka riga ka identify nan market wanda ake kira suna market structure. Ka duba kan market ɗin, shin market ɗin da farko ma na ta nufa. The same thing idan kuma daily time frame ka dawo, za ka duba ga shin market ɗin yanzu a me take. Idan muka duba time frame kamar nan faɗa, let's assume ana kamar daily time frame. Shi daily time frame iya nuna maka cewa duk wannan candle da kake gani guda ɗaya baya buɗuwa sai bayan rana, sai rana zuwa rana. Ma'ana idan ka buɗe, ya riga ya buɗe a yau, so wani ba zai ƙara buɗuwa ba sai an shiga wani washe gari tukuna za mu ga wani candle ɗin ya ƙara buɗuwa. The same thing, ba zai ƙara buɗuwa ba sai wani washe gari. The same thing, za mu ga wani candle ya sake buɗuwa. Idan kuma ya kasance ka bar sa a 4 hour time frame, so da haka 4 hour na shi kuma yana nuna maka cewa duk wannan candlesticks da kake gani duk guda ɗaya baya buɗewa sai bayan awa 4. Idan awa 4 ta cika zai buɗe. So da haka ba zai kulle ba sai wata awa 4n ta sake faruwa, daga nan zai ƙara fitowa, ma'ana zai ƙara buɗe wani candle. The same thing, ba zai ƙara buɗuwa ba sai bayan wani awa 4n. Idan kuma misali ka basa a 1 hour time frame ne, so hakan kina maka cewa candle ɗin nan ba zai buɗu ba sai bayan awa awa, ma'ana ba zai buɗe maka ba sai bayan awa ɗaya. Idan ya riga ya buɗe, ba zai sake buɗe maka ba sai wata awa. Idan misali yana 1 hour kamar nan faɗa, to kowane candle ba zai buɗe ba sai bayan wata awa ɗaya. Da zarar awa ɗaya ta cika, za mu ga mai wani candle ya sake buɗuwa. Daga nan wani ba zai sake buɗewa ba sai wata awa ɗin ta sake cika. Daga nan the same thing, wani zai ƙara buɗewa. Haka idan misali kuma muka mai da shi zuwa 30 minute time frame, shi ma yana nuna maka cewa ba zai buɗe ba kowane candle sai bayan minti 30 30. Idan minti 30 ta zai buɗe, daga nan ba zai sake buɗuwa ba har sai wani minti 30 ta cika, sannan zai ƙara buɗe wani sabon candle. Haka idan misali kuma yana 30 minute time frame ne, so da haka nan ma ba zai sake buɗuwa ba sai me, sai bayan, sorry, sai bayan 15 minute time frame, sai bayan minti 15 wani candle zai buɗe. Wani minti 15 din wani candle din da same thing zai ƙara buɗewa. Haka haka, ya danganta. Idan kuma misali yana 1 minute time frame ne, shi ma ba zai buɗe ba misali sai minti 1 ta cika zai buɗe wani candle. Bayan ya buɗe, the same thing, bai sake buɗuwa ba sai bayan wani minti 1 zai sake buɗuwa. So wannan misali time frame kenan. So dole idan mutum zai analysis, dole sai yana amfani da time frame. Shin time frame ɗin yanzu kamar nan faɗa, idan misali kai ba za ka jima a cikin trade ɗin ba, za ka iya cewa maybe za ka yi zuwa ka je ka yi analysis ɗinka a how many time frame? Za ka iya zuwa maybe 30 minute time frame, za ka je ka yi analysis ɗinka. Za ka iya dawo zuwa irin 5 minute time frame ko kuma 1 minute time frame, sai ka je ka nemi entry a wurin. Ko kuma za ka iya zuwa ka je ka yi analysis ɗinka misali a 15 minute time frame, sai ka zo ka nemi entry ka misali a 5 minute time frame ko kuma a 1 minute time frame. So ba zai yi kai analysis wai misali a time frame ba kuma ka ce za ka jira still ka nemi entry a wannan time frame ɗin. Hakan wani lokacin yakan faruwa, amma da yawa dole in kai analysis misali a wani time frame, za ka iya switching ka koma zuwa ƙasa da wannan time frame ɗin, ma'ana zuwa wani time frame na ƙasa da shi, sai ka duba ga shin yaya wannan abin ya fara faruwa. Domin duk abin da zai fara minti 30, kafin ya fara a minti 30 sai ya fara faruwa a minti 1, sannan sai ya fara faruwa a minti 5, sai ya fara faruwa a minti 15, kafin ya zo ga minti 30 ya fara nuna maka eh, wannan abin ya fara juyawa. So wannan shine amfanin ka fara, in ka riga ka yi analysis ɗinka misali a higher time frame, sai ka yi switching zuwa lower time frame.
A nan zaka je ka nemi me? Zaka nemi clear zone. A nan gurin zaka nemi entry. So wannan shine kamar misali hanya na farko kafin mutum ya analysis ya kasance ya fara sanin wannan. Na farko, ka fara duba overall trend din, ina yake tafiya. Shin market ɗin tana tafiya zuwa mai? Idan muka duba a nan, za mu ga market ɗin tana tafiya ne zuwa up trend. Idan muka duba a nan, za mu ga market ɗin kuma tana dawowa mai zuwa down trend. So idan misali ya kasance market ɗin tana tafiya ne zuwa wannan up trend ɗin, so haka kan ke nuna cewa mai market tana tafiya zuwa up trend. So haka maybe akwai yiwuwar kila za ta iya samun me, za ka iya jira ta samu maybe ko wani support level, sannan sorry, supply level kafin nan me ta fara dawowa. Maybe ta ɗan yi correction kaɗan, the same thing kuma ta ƙara iya ƙara komawa, the same thing kuma zuwa sama. Idan kuma market tana zuwa ƙasa ne haka, daga sama tana towa zuwa downtrend haka, so da haka a nan gun za mu iya neman me? Za mu iya neman level ɗin da market ɗin kuma za ta iya juya, ko da kaɗan ne dai, at least za ta juya kafin ta sake samun wani level zai iya sake dawo da ita. Kamar da muka faɗa, in ban manta ba, na ce kowanne market ba tafiya kai tsaye haka, sai ta rinka tafiya haka, tana tafiya haka, is depend on wani time frame ka seta mata. Idan ka seta mata maybe karamin time frame, zaka ga tana correction haka. Idan ka seta mata babban time frame, zaka kuma maybe market ta daga ne zuwa sama. So abu na farko shine mutum sai ya fara identifying time frame da zaka yi amfani da shi. Ya danganta, idan misali zaka jima a trade din, zaka iya zuwa higher time frame ka duba, kafin nan kuma sai ka dawo zuwa mai lower time frame, sannan sai ka duba nan ma, sai ka analysis ɗinka a higher time frame, sai ka dawo zuwa lower time frame, domin a nan ne zaka nemi mai entry. Kafin mu ci gaba, yana da kyau a ce mu nuna muku jerin time frame. Misali kamar a crypto, za mu ga wannan sune time frames da muke faɗa. Gashi nan, a kowanne exchange da ka shiga za ka iya ganin wannan time frame ɗin. So wannan sune time frame na wato crypto, kamar da muke kallo, ga suna, wannan sune time frame. Bacin na crypto kuma, ga kuma kamar na forex, ga wanda suke trading na forex, za mu ga su ma wannan su ne time frame. Wannan shine time frame na forex, ga sunan su ma yanda jerin time frame din suke. So kamar da muka faɗa, ya danganta da kai wanne time frame za ka yi amfani da shi, ko kuma ya danganta kai da wanne time frame kake amfani da shi. A hanyar za mu ba mu a nan gurin shine ta yadda za mu iya gane mai kasuwa ta yanar gurin shine akwai abin da ake kira da suna bullish engulfing. Bullish engulfing. So bullish engulfing, za mu ga wannan shine yanayin yadda tsarin bullish engulfing yake. Za mu ga candlesticks guda biyu yawanci da muka gansu a sun bayyana, hakan ke nuna cewa wannan su guda biyu in suka samu, su ake kira suna bullish engulfing pattern. Shi bullish engulfing, za mu ga a yawanci akan samun sa ne idan market ɗin tana ne a ƙasa, idan market ɗin tana downtrend, idan market ɗin tana ƙasa. Misali, idan market ta kasance a ƙasa take haka, so da haka muna fatan mai market ta ɗaga zuwa sama. So shi bullish engulfing yawanci akan samun sa ne idan market ɗin tana ƙasa. Daga nan misali, so anan za mu iya samun maybe bullish engulfing, ko kuma maybe a irin nan irin za mu iya samun bullish engulfing, tunda market ɗin bata taro nan ba, wanda maybe daga nan za ta iya ƙara tabbatar mana maybe market za ta iya sama. So shi bullish engulfing, za mu ga candlesticks ne guda biyu. Za mu ga na farko akwai bearish candle. Idan aka ce bearish candle, ma'ana shine wannan jan candlestick ɗin shine bearish, sannan kuma sai wannan green ɗin wanda shine bullish. Idan muka duba, za mu ga shi wannan bearish candle ɗin, za mu ga bai kai wannan bullish candle ɗin girma ba. Za mu ga shi bearish candle, za mu ga shi ƙarami ne akan wannan bullish ɗin, shi kuma ya riga da ya fisa girma. So a duk lokacin da muka ga wannan a cikin chart, so za mu ga kenan a wannan lokacin an samu mai bullish engulfing. At least za mu ga wannan lokacin market ɗin ana kyautata zaton za ta iya ɗaga zuwa sama. Amma ba wai da zaran ka shiga market, misali ka ga red ba, ma'ana bearish candle, daga baya kuma sai mutum ya ga wannan bullish ɗin, kawai ka ce wai market za ta ɗaga. A dole sai ka jira wannan green candle ɗin ya riga ya kulle. Sai ka jira green candle ɗin ya riga ya kulle a sama, ma'ana yana maka cewa eh, wannan candle ɗin ya riga ya gama tabbata, tunda sabon wani candle ya fita, ya tabbata cewa shi wannan bullish ɗin shine a sama, ma'ana shine yafi wannan bearish ɗin girma. So da haka yana nuna maka cewa market ɗin akwai yiwuwar market ɗin za ta iya ɗagawa. Ɗagawa za ta yi a nan gun shine ba za ka samu tabbacin cewa wai ta ɗaga ta ɗaga ta tafiya zuwa sama ne. At least dai koya da ta ɗan ɗaga, koya ne za ta ɗaga kafin a ce misali market ɗin kuma ta dawo baya. Sannan kuma akwai yiwuwar idan market ta riga ta ɗan ɗaga, daga baya ta ɗan yo baya, so kafin a ce kuma ta dawo ta sake taro wannan jan candle ɗin, ma'ana bearish ɗin, daga za mu ga market za ta iya juya zuwa sama. Ko kuma idan market ɗin ta riga ta dawo ta ɗan setu da wannan jan candle ɗin, daga nan market ɗin za ta iya juyawa sama. So haka zarar mun riga mun ga wannan, su ake kira suna me? Shi ake kira suna bullish engulfing. Hakan ke nuna maka cewa da akwai hope ɗin market ɗin a daidai wannan lokacin za ta ɗan ɗaga. Ko ya ne dai market ɗin za ta ɗaga kafin a ce me market ɗin ta dawo baya.
A misalin da zamu bayar na bullish engulfing a cikin jerin chart a nan gurin shine, idan muka duba daga cikin wannan chart ɗin, ma'ana daga wannan wurin, za mu ga a nan gurin mun samu abin da ake kira suna bullish engulfing. Idan muka duba, za mu ga a nan gurin, za mu ga gamu da candle guda ɗaya ja, wanda iya gashi shi ja ne. Sannan na gaba kuma gashi mun samu candle green. Idan muka duba cikin wannan box da na kewaye, za mu ga shi kansa wannan jan, sorry, wannan jan shine ƙarami, wanda shi kuma wannan green ɗin shine babba. Idan muka duba, za mu ga kamar haka ne. Misali, gashi ga ƙarami, ma'ana kamar shine bearish candle kenan. Sannan kuma sai aka samu mai dogo guda ɗaya, wanda shine bullish candle. Gashi idan muka duba a cikin jerin chart ɗin nan. So idan muka duba, za mu ga a nan gurin an samu me? An samu bullish engulfing. So da haka, kamar yadda muka faɗa nan gurin, mutum yana sa ran me? Ana kyautata zaton market ɗin nan za ta iya ɗagawa zuwa sama, ma'ana market za ta iya juyawa zuwa uptrend. So da haka mu duba mu gani. Idan muka duba, za mu ga gashi, za mu ga market ɗin gashi a nan gurin ta ɗaga zuwa sama. Idan muka duba mu kuma, farko market ɗin ta fara daga ina ne? Market ɗin ta fara ne daga wannan bullish engulfing pattern ɗin da muka ja. Gashi daga nan market ɗin ta riga ta fara. The same time ga mai market ɗin ta ɗaga ne zuwa mai, ta shooting zuwa uptrend. So da haka yawanci da muka ga bullish engulfing pattern, wannan ke nuna mana cewa market za ta iya ɗagawa zuwa sama. So da muka duba da misali da muka bada, gashi a nan mun samu bullish engulfing pattern. Da muka duba, za mu ga kuma market ɗin da same thing, gashi ta dawo ta ci gaba tafiya. Daga baya gashi ta ɗaga, gashi tana dawowa. Daga baya gashi me market ɗin ta ci gaba da tafiya kafin kuma ta dawo me, kafin kuma a ce ta dawo baya. So mun ga wannan misali, a misalin kenan bullish engulfing pattern. Idan muka sake duba wani misali a nan shi, idan muka duba kamar nan faɗa nan gurin, the same thing, gashi mun ƙara samun wani me, mun ƙara samun wani bullish engulfing a nan shi ma. Gashi a nan gurin, idan muka duba wannan candle ɗin na ƙasa, zamu ga jan nan gashi ne ƙarami, wanda idan muka duba kuma zamu ga shi wannan green ɗin, ma'ana bullish, shine babba. So da haka hakan ke nuna cewa at least market ɗin me, za ta ɗaga. Idan muka duba kuma the same thing, market ɗin gashi me, daga wannan gun gashi market bata raba, gashi da ta ɗaga kafin nan kuma still me, a ce market ɗin ta dawo. So haka da muka duba nan gurin, wannan the same thing wani example ne na me, na bullish engulfing. Idan misali na gaba kuma shine wannan, shine kamar misali na me, na bullish engulfing. So da haka mutum zai iya dubawa, za ka iya komawa cikin jerin chart da kake da shi. Idan koma cikin jerin chart, sai ka je ka gwada dubawa, za ka ga me, ya yanayin tsarin bullish engulfing din yake, shin haka ne ko kuma a yaya? A nan gun ma da same thing za mu ga me, ga wani bullish engulfing a nan, wanda za mu ga a nan gurin shi ma an samu bearish ƙarami, ga kuma bullish. Idan muka duba nan gurin, za mu ga mai market din daga baya mai ita ma a nan daga nan gurin din ta riga ta daga, ta ci gaba daga zuwa mai, zuwa sama. So da haka kai da kanka zaka iya zuwa ka je ka duba a cikin jerin previous charts da kake da su, maybe ko kowace exchange da kake da ita, Binance ne, Latoken ne, KuCoin ne, kowane exchange, sai ka je ka duba. Yawanci za ga me, in an samu bullish engulfing, at least koya ne za ga market din ta riga ta daga kafin a ce me, kafin a ce market din ta dawo baya. Idan muka duba kama a nan gurin shine zamu ga still ga wani bullish engulfing a nan gurin. So da haka market ta dan daga, gashi ta daga, amma ba sai ba, daga ba market ta dawo. Da ta dawo, idan muka duba, bata wuce wannan green, bata wuce wannan jan layin ba. Gashi wannan candle ɗin nan, wannan candle din na bearish na farko, idan muka duba zamu ga market din bata wuce wannan wurin ba, bata wuce gun ba. Sannan market din mai, market din ta dawo. Gashi da market ta daga, ta daga daga nan gurin, gashi ta daga, ta yi tafiya sosai kafin nan kuma still mai market din ta dawo. So idan muka duba zamu ga me, a nan kuma an samu me, mun samu bullish engulfing. A misali na biyu za mu bayar nan gurin shine wannan, shine misali da muka bayar. A wannan shine misali da muka bayar na mai, na bullish engulfing. Kamar nan faɗa, za ku iya zuwa cikin chart ku je ku duba, ku je ku duba. Sannan ga wanda kuma yake trade na forex, za ka iya zuwa cikin maybe MT4 ko MT5 ɗinka, kai ma ka je ka duba ga shin yaya bullish engulfing ɗin yake. Idan an samu wannan, market ɗin tana iya ɗagawa at least ko ya ne, ko kuma a market ɗin ba ta ɗagawa. A na gaba kuma a nan gurin shine bearish engulfing. A na gaba nan gurin kuma shine ta yadda zaka iya gane wannan. Ba da misali ta yadda zaka iya gane idan kasuwa za ta ɗaga, a muka bayar da mai bullish engulfing. Sannan na gaba kuma a nan gurin shine, to ta yaya zaka iya gane idan kuma kasuwa za ta karye, ko kuma idan kuma kasuwa za ta faɗi, ita kuma ta yaya zaka gane idan kasuwa za ta faɗi? Ita kuma wannan akwai abin da ake kira suna bearish engulfing. Shi kuma za ga ita kuma yawanci bearish engulfing an fi samun ta ne idan market tana sama. Idan market tana sama yawanci aka fi samun ta, wanda kike nuna ma cewa mai market ɗin akwai kuma yanzu za ta kare. Shi kuma bearish engulfing, kamar da muke kallo, zamu ga shi kuma wato candlesticks ne green shine ƙarami, Daga nan kuma za mu ga mai sai bull, sorry, sai bearish candle, wanda shi kuma za mu ga shine ja. Za mu ga shi kuma ya riga ya fi wancan green ɗin girma, ya danna shi, sannan kuma ya kulle. Kamar yadda faɗa nan gurin shine, ba wai da zarar misali kaga kawai candle ɗin ɗaya fi ɗaya sai ka ce za ka shiga ba. A sai ka jira tukuna ka tabbatar ya kulle, kaga eh, ga green shine ƙarami, wanda kuma red ɗin kuma jan ma'ana shine me, shine yafi kowanne girma. So hakan ke nuna maka cewa an samu bearish engulfing. Hakan ke nuna maka cewa da akwai yiwuwar me, market ɗin za ta iya karyewa zuwa ƙasa. Akwai yiwuwar market ɗin za ta iya karyewa zuwa ƙasa saboda an samu me, bearish engulfing. A kada manta, kamar da muke kallo, shi bearish engulfing pattern, zamu ga green candle ɗin shine ƙarami, gashi kamar da muke kallo. Bearish candle ɗin kuma jan, ma'ana shine babba, wanda shine ke nuna maka cewa me, wannan shine bearish engulfing. Amma na ce sai ka bari wannan jan ya riga ya kulle, ka tabbatar da cewa eh, lalle jan ɗin shine ya riga ya wuce wannan green ɗin, shine ke nuna maka cewa me, bearish engulfing. Hakan ke nuna maka cewa da akwai yiwuwar a wannan lokacin market ɗin za ta karye. Ko da ba wai ta ci gaba da karyewa bane, at least zai koya ne za ta ɗan karye, ta ɗan sauka, in ma ta koma zuwa sama kafin a ce ta koma zuwa sama. A idan muka duba ga mu a cikin chart a nan gurin shine zamu ga inda zamu samu wato bearish engulfing. A nan gurin shine zamu ga misalin bearish engulfing a nan gurin. Gashi mun samu misali na bearish engulfing gasa. Idan muka duba zamu ga a nan gurin akwai green candle, wanda wannan green candle din shine ƙarami, sannan kuma sai bearish candle, ma'ana wanda shine red candle din kenan. Idan muka duba zamu ga red candle din, ma'ana jan candle din, ya riga da ya girmi wannan green candle din. So wannan ke nuna maka cewa me, an samu bearish engulfing, wanda daga wannan wurin muke tunanin market din za ta iya karyewa zuwa ƙasa. Idan muka duba za mu ga the same thing kuma gashi daga wannan gurin na muka samu bearish engulfing nan gurin. Daga wannan gurin da muka samu bearish engulfing, yes, gashi kuma market din ta karye zuwa ƙasa. Gashi the same thing ta daga, gashi ta tana correction. Za mu ga market din me, ta karye, the same thing tana ci gaba da karyewa. So kafin kuma a ce mai ta ƙara samun wani support level wanda kuma zai ƙara mai daga wannan market din. Ma'ana wanda muka duba wannan shine misali na farko, ma'ana na bearish engulfing. Za mu kuma sake duba misali na biyu akan bearish engulfing. Idan muka duba a nan gurin zamu ga the same thing, mun ƙara samun misali na bearish engulfing a nan gurin. Gashi na ja, ga red candle din ya fi girma, sannan kuma ga green candle din. Idan muka duba a nan gurin zamu ga wannan jan shi ya riga ya girmi me, jan ya riga ya girmi green din. Hakan ke nuna cewa a nan gurin an samu me, mun samu bearish engulfing. Market din za ta iya danna zuwa ƙasa. Idan muka duba zamu ga market din same kuma gashi ta yi ƙasa, da ta dawo gashi ta komo, tana komowa, sannan kuma market din ta ci gaba da karyewa, market ɗin ta ci gaba da karyewa. So wannan shine misalin da zamu bamu na bearish engulfing da kuma bullish engulfing, misali a ɓangaren crypto. So da haka kai da kanka ko forex ma wannan haka ne, zaka iya zuwa ka je ka duba da kanka ga yanayin chart ɗin yake. So da haka yanzu zamu koma zuwa chart na forex domin mu ga yanayin yadda bullish engulfing yake da kuma yanayin yadda bearish engulfing yake. Idan muka duba nan a cikin chart na forex, ma'ana ga waɗanda suke trading na forex, a nan gurin ta da za mu iya gane misali chart na bullish engulfing a nan gurin shine, idan muka duba a nan gurin za mu ga bearish, ga bullish engulfing a nan. Gashi za mu ga candle ɗin a green a nan gurin, kuma za mu gan shi da baki, wanda shi ke nunawa shine bearish, ma'ana shine wanda ke karyewa. Sannan kuma ga bullish candle, wanda a can kuma za mu ɗauki shi a matsayin kamar shine green, wanda kuma nan za mu ga shine fari. Ya danganta da yanayin da kowa seta yanayin chart ɗinsa. So idan muka duba nan gurin zamu ga an samu bullish engulfing. Idan muka duba shi wannan bakin, farin ya riga ya fi bakin girma. So da haka shi ke nuna cewa an samu bullish engulfing. Hakan ke nuna cewa market za ta daga zuwa sama. Daga shi kuma ta daga, daga baya ta dawo kuma the same thing market ɗin ta sake komawa. So idan muka duba wannan shine misali da zamu bayar, misali na bullish engulfing a cikin chart na forex, wanda na gaba kuma shine bearish engulfing. Shi kuma bearish engulfing shi kuma idan muka duba daga wannan chart ɗin zamu ga shi ma ga wannan gun saman nan, gashi nan an samu bearish. Gashi idan muka duba zamu ga ga fari, ga baki, wanda wannan bakin wanda shine bearish, farin kuma gashi na dan, sorry, wajen jiya na taba shi kaɗan. Idan muka duba zamu ga mai bakin shi kuma nan gurin ya riga ya fi wannan farin girma, wanda shi ke nuna cewa mai an samu mai bearish engulfing, wanda daga wuri da muka lura ga market din gashi kawai ƙasa take yo, sannan kuma ta ci gaba da tafiya. So wannan shine misalin da zamu baku na bullish engulfing da kuma bearish engulfing, wanda duk wanda zai ci za ka yi misali analysis ɗinka maybe ko a forex ko kuma a crypto, za ka iya samun demo account misali idan kana da forex account.
A wannan demo account ɗin, shi amfanin demo, za su baka account ne da kuma kuɗi wanda zai kasance wannan kuɗin ba na gaskiya bane, wanda za ka rinƙa yin trading ne. Ko da misali ka samu loss, da ba kuɗin gaskiya bane, kana trading har ya zamanto ka iya, ka fahimta kuma ka ƙware, sannan kuma ka koma zuwa real account. So wanda ke da buƙatan buɗe account da forex zai yi mu magana ta wannan number, zan yi guide ɗinka ta yadda zaka buɗe, ka yi verifying, ka iya seta pending order, stop loss, take profit da kuma yadda zaka iya fita a market. So wannan free ne, duk wanda ke da buƙata ya shirya da gaske zai buɗe, zan yi guide ɗinka ta yadda zaka buɗe wannan account da forex ɗin demo ko kuma ma real. So wannan da shine abin da zamu baku, ma'ana mun muku bayani akan bullish engulfing da kuma wato bearish engulfing. A taƙaice, kamar da muka faɗa, idan aka ce bullish engulfing, shi wannan shine zamu ga wato candlestick ɗin ja ne, zamu ga jan candlestick shine a farko, sannan kuma sai green. Ya danganta da yanayin chart ɗin. A wannan forex ma zamu ga baki ne da me? Da fari. So idan a wannan forex ɗin zamu ga bearish engulfing zai ka bullish engulfing zai kasance wannan candle na farko zai zama baki ne, candle na gaba wanda zai fi tsayi shi kuma zai zama me? Zai zama ma'ana fari ne. Wannan kake nuna maka cewa me? An samu bullish engulfing. Kan mu manta na ce chart ɗin dole sai mun jira wannan candle ɗin ya daga ya kulle, ka tabbatar da cewa yes, eh, wannan shine a saman sa, kafin next time da zai buɗe kuma zaka iya shiga market. Hakan ke nuna ma cewa da akwai yiwuwar market za ta iya ɗagawa zuwa me? Zuwa sama. Ban ce maka amma za ta ɗaga ta tafiya bane a bullish, akwai maybe ta ɗaga kaɗan ma ta iya dawo kuma ci gaba tafiya zuwa ƙasa. Akwai kuma ɗaga da ta kuma zai kasance ta tafi, za ta tafi sosai ne. Wannan shine ce misalin bullish engulfing. Bearish engulfing shi kuma na ce shi kuma wato bullish candle ɗin ne zai kasance gashi, sannan shine ƙarami, sannan kuma shi bearish ɗin zai kasance shine rigagi ya fi girma. So haka nan gun zamu ga shine ake kiran suna mai bearish engulfing. Hakan ke nuna maka cewa market ɗin za ta karye, ko ma'ana market ɗin za ta sauka zuwa ƙasa. So wanda misali suke da buƙatan koyon technical analysis ɗin tun daga matakin farko, ma'ana ga wanda take da buƙatan koyon technical analysis tun daga matakin farko, ga wanda ke da ra'ayi, mana da class kamar da muka faɗa muka buɗe, za ku iya mana magana ta wannan number da ke sama. Kar kuma tare kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci.